Mashahur, babi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hanifa ko tsaye ta yi sauran gidan Aslamiya tana sauke ajiyar zuciya, hannunta duk biyun ta dafa ƙirjinta da su, sai ta daidaita kanta tukunna sannan ta shiga cikin gidan. Aslamiya na zaune tsakar gida, gabanta da plate ɗin abinci, sauri sauri take ci saboda ta san Hanifa na kan hanya. Aiko sallamar ta taji. Ta ce, "Yanzu ba nake zancen ki cikin zuciyata." Hanifa ta karaso kusa da ita ta zauna gefenta, jikinta duk a sanyaye. Aslamiya ta ce, "Wayya, naga jikinki duk babu kuzari ne." Limshi idan ta yi a hankali ta ce, "Aslamiya, ina masifar son waƙar nan wallahi." Dariya Aslamiya ta yi tana sauraron tashin waƙar kwalilan ku kamar a cikin gidan aka kunna. Ta ce, "Mashahuri kenan, Khalid ya yi a rayuwa. Wallahi ni ma idan ina sauraron waƙar nan ji nake kamar da ni yake." Hanifa ta zame ta kwanta gefen tabarmar tana lumshe idanta cikin mamaki. Aslamiya ta ce, "Miya haka kuma kika kwanta? Yau fa ma ina jin a makare za mu shiga makaranta domin time ya wuce sosai." Idan ta alamshe ta ce, "Aslamiya, jikina duka mace yake, ni kam yau ba zan je ba, mu yi zaman mu anan har a tashi, dama kuma kin ga mun makara." Cike da dimbin mamaki Aslamiya take kallon ta. Hanifa da bata taɓa fashin makaranta ba, ita da bakin ta take cewa ba za ta je ba, wanda ko rashin lafiya take ba ta fasa zuwa makaranta, gaskiya abin ya bata mamaki. Kura mata ido ta yi ta ce, "Ko dai ruwan jiya ne ya sa ki zazzaɓi? Na ga dai ko ni da nake da asma ban lanjare ba sai ke." Idan ta alamshi ta ce, "In Aslamiya, son shi ne kawai yake nema ya tarwatsa min zuciyata." Aslamiya ta ƙara shiga cikin mamaki. Yau Hanifa ta faɗa cikin kogin so, lalle abun babba ne. Wannan gai da yi nasarar sace zuciyarta yayi wuta sosai. Mudan limsassun idanuwanta ta yi ta kalla Aslamiya da ta zuba mata ido ta ce, "Wai me kike kallo na ne?" Aslamiya ta ce, "Ba dole in kalle ki ba, na ji wani abu bambarin kwai. Dan Allah ta shi ki faɗa min wani gai ne ya sace miki zuciya lokaci guda." Hanifa ta miƙe zaune kamar wata 'yar maye, sai limshe idon ta take yi, niƙab ɗin fuskar ta ta cire ta jefar, ta cire hijab ɗin shi ma ta aje. A hankali ta ce, "Umman kufa?" Aslamiya ta ce, "Ta tafi gidan suna." Gyara zama ta yi sosai ta ce, "Aslamiya, ke ƙawata ce wacce na amince da ita, zan iya faɗa miki duk sirri na. Wallahi ina bala'in son sa, har ina jin zuciyata tana yi min wani irin nauyi idan na tuno shi. Ban san ya zan yi ba." Aslamiya ta sa dariya haɗu da tafa hannu ta ce, "Wai waye wannan mutumin ne?" A hankali ta ce, "Shine na jiya wanda ya ce ba zan shigar masa mota ba, shine ya cire min niƙab ɗina. Gai nan da nake ganin shi na zuwa gurin yayin Abubakar, yanzu ma da zan shigo na gan shi." Aslamiya ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu, bakin ta na kirma ta ce, "Wai kina nufin Khalid mashahuri ko me?" Girgiza kanta ta yi cikin rashin sanin abin cewa ta ce ita san bata san sunansa ba. Aslamiya ta ci gaba da cewa, "Lalle Hanifa kin ɗauko wa kanki da laba ga mu taɓe jam. Wallahi ina mai baki shawarar tun wuri ki aje wannan mafarkin naki a gefe, domin ko shakka babu Khalid ba zai taɓa sauraron ki ba. Ballantana ya aure ki, saboda yayi miki nisa sosai, kuɗi ne da uban shi kamar hauka. Haɗaɗɗen 'yan mata ma wanda suka fi ki aji da kuɗi da wayewa suna kai masa kansu, baya kula su, sai ke taɓe jan. Wallahi ki cire shi ga zuciyarki tun wuri." Hanifa ta buɗe idonta sosai tana kallon Aslamiya, yanzu duk ta fahimci inda maganar take. Tace, "Aslamiya, kina nufin ki ce min shine yi wannan waƙar da muke saurare yanzu?" Aslamiya ta ce, "Auke da baki sani ba, shine yayi ta, ko sati guda bata yi ba gashi nan ta baza duniya." Zazzafar ajiyar zuciya da sauƙi ta ce, "Kin san Allah Aslamiya, idan ba aure gayi ɗin nan ba zan iya kashe kaina. Saboda yanda nake jin son shi a jinin jikina, ji nake yi kamar shine mahaɗin numfashi na. Wallahi abu yayi gangancin aura min yayi Nasir, kashe shi zan yi." Ta karasa maganar tana wani irin huci. Aslamiya ta ce, "Hanifa, kin san ko abin da kike faɗa kamar wata mara hankali?" Da kai kurum Aslamiya ta yi cike da mamakin maganganun Hanifa, tabbas so ba shi da hankali. Dubi yadda yake ƙoƙarin tubarar da kintsatsiyar yarinya yar gidan malamai gaba da baya. Ta ce, "Ni kam ina baki shawara da ki bi komai a hankali, kar ki tsawwala kan wanda bai san kina yi ba." Kwanciya ta yi tana taɓa baki. Aslamiya ta ce, "Yanzu ƙarfe nawa?" Agogon da ke da ɗaure a hannunta ta duba ta ce, 3 saura. Aslamiya ta ce, "Kin ga akwai sauran lokaci, ki tashi mu tafi." Aslamiya, ni fa ba zan je ba wallahi, sai na daina jin abin da nake ji a jikina, domin ko na je makarantar ba iya zama zan yi ba. Idan kuma ke zaki je, ki je ki dawo, ni ina nan ina jiran ki, dama bana so in daina jin waƙar nan. Tsakaninta da Allah take faɗin magana. Aslamiya ta ce, "Hanifa, ki yi wa Allah da manzansa ki tashi mu tafi." Baya ta juya mata alamun ba za ta tashi ba. Aslamiya ta miƙe da sauri haɗe da ɗaukar jakarta ta rataya a kafaɗa, ta zura takalminta ta ce, "Ni na tafi, ke kuma Allah ya shirye ki." Murmushi kawai ta yi mata ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Idan Malam Ahmad ya shigo ki ce ba ni da lafiya, ina zazzaɓi." Aslamiya tana tafiya take faɗin, "Wallahi ba za ki saka ni in yi ƙarya ba." Aslamiya na fita ta lamshe idanta tana ci gaba da sauraron waƙar kwalilan ku da take tashi daga waje. Wani irin tsunwa jikinta yake yi tana tunano siffofin Khalid ɗin haɗe da yanayin muryar shi, kai daɗin saurare.
Khalid na jirgi yana faman danne-danne a waya, duk ya rasa abin da yake damun shi. Wata kyakkyawar yarinya ce ta taso daga inda take a zaune ta dawo kusa da shi tana leƙen wayar hannunsa. Pictures ɗin 'yan mata ta gani haɗaɗɗu. Cikin zazzakar muryar ta ce, "Baby, ya kake, ya jin daɗin ka?" Dago kan shi yana watsa mata wani kallo, fuskar sa babu walwala ko kaɗan. Ƙirjinta ta ƙurawa ido wanda suka bullutso sosai sakamakon irin rigar da take jikinta. Ajiyar zuciya sauke ce, "Lafiya lau, ya kike ke ma, ya jin daɗin ki?" Fari ta yi da idanta ta ce, "Baby, ai ku ne jin daɗin namu wallahi. Tun da ka shigo na ji wata irin kasala ta lulluɓe ni, wata irin sha'awar ka ta kama ni." Nimshi idon sai ya buɗe su kan breast ɗinta, su ne kawai suka fi ɗaukar hankalinsa a jikinta. Wannan yana kallon kirjinta yasa ta fara gantsa-gantsa tana kusantowa jikinsa. Hannu ya ɗaga mata tare da faɗin, "Ba sai kin matso ba, idan kika tsaya nan gurin ma ya isa." Ta ji wata irin kunya ta kama ta, lalle gai ba shi da kyau. Amma da yake abu kaci take sai ta ce, "Haba dai baby, ka bari mana, gani da ido ba zai gamsar da kai ba, sai ka taɓa kaji." Ta karasa maganar tana murmur da ido cikin sigar jan hankali. Khalid da yake a matukar bukace ya ce, "Nawa, ki bar abinki, ba sai na taba ba, hakan ma is okay." Baki a taɓa ta yi maganar. Ta ji babu daɗi sosai da irin tisgin da ya yi mata, amma saboda rashin zuciya ta ce, "Okay tam, ko zan samu phone ɗinka?" Kafaɗa ya ɗaga yana yamutsa fuskar sai ya ce, "Is okay." Hannu ya miƙa mata, ita kuma ta miƙa masa tafkekiyar wayar ta, ya fara sa mata namba ɗin shi. Wayar ta ya miƙa mata, bayan ya sanya mata namba ɗin shi ya kau da kansa da kanta. Ido ta tsara masa kamar wata sabuwar maiya, ta sauke wata zazzafar ajiyar zuciya. A hankali ya ɗan jiyo kanshi saboda jikin shi na bashi tana kallon sa. Sauri ta yi ta ɗauke kanta, ya kau da kansa a karo na biyu tare da jan ƙaramin tsaki. Duk inda ta kai da ta jawo hankalin shi ta kasa, jiki a sanyaye ta bar gurin. Duk inda ta kai da ta jawo hankalin shi ta kasa, jiki a sanyaye ta bar wurin. Tana zama a gurin zaman da ta fara duba namban shi a wasu aikuwa ta gan shi a guda ɗaya take ta tuttura masa pictures ɗinta wanda ta yi tsirara da wanda ta yi su da wasu matsiyatan kaya wanda da su gwara babu. Tana ganin matakar yayi tozali da kwantaccen jikinta zai neme ta duk inda take. Ita kam ta riga ta gama kwaɗaita da shi. Ganin idon shi a buɗe sai ta yi tunanin ko ɗan hannu ne sosai, lamarin shi ya bata mamaki, amma ta yi alƙawarin za ta bibiye shi duk inda yake. Hanifa kam haka ta zauna ita kaɗai cikin gidansa Aslamiya har babarsa ta dawo ta tadda ta. Ta yi mamaki sosai. Take Hanifa ta shirya mata ƙaryar cewa kanta ne yake ciwo, shine Abu ya ce dole sai ta je makaranta. Umman sa Aslamiya ta ce, "Ikon Allah, banda abin Abu, ya za a yi ki iya karatu baki da lafiya? Allah ya sauke, sai ki bari idan rana ta yi sanyi sai ki wuce gida." Hanifa dai shiru ta yi kawai tana sake-sake cikin zuciyarta. Duk wasu zantuka da Aslamiya ta yi mata haɗazu ta ji su ne kawai ta bayan fage. Sai ƙarfe 6:15 sannan Aslamiya ta shigo gidan. Lokacin ma wani irin bakin hadari ne ya gangamo daga gabas. Hadarin dab yake da zubar da ruwa. Hanifa ta miƙe da sauri haɗe da rataye jakarta. Umman sa Aslamiya tana faɗin, "Ki bari tukunna ruwan ya sauka, domin ga tafiyar sanan, kar ki bari ya jiƙa ki." Hanifa ta yi gaba da sauri tana faɗin, "Insha Allah Umma, har na je gida ruwan ba zai doke ni ba." To Allah ya kiyaye. Abinda umman sa Aslamiya ta faɗa kenan, ta ci gaba da ɗauke kayayyakinta da suke tsakar gidan gudun dukan ruwan sama. Sauri sauri take tafiya, duk da za ta isa gida ruwan ya kece mai mungun ƙarfi, kafin ka ce kwabo ta jike jagab. Ƙoƙarin tsallaka kwata take yi ta zame ta faɗa a wurin wanda ya yi daidai da isowar su Nasir da Hafiz gurin. A gigice Nasir ya karaso gurin ya ɗaga ta cak ta miƙe tsaye, ruwa na dukan su don har jikin shi ya ɓaci da ruwan kwata. Gurin ɗaga ta cikin gidan ta shige tana zumbura bakinta domin wani irin haushin Nasir ɗin take ji cikin zuciyarta. Jiki a sanye Nasir ɗin ya bi ta da kallo domin ya lura da wani irin kallo da take masa wanda bai taɓa ganin irin shi ba a idonta. Cikin gidan suka shiga da sauri suka buɗe ɗakinsa suka shiga, ruwa ake yi sosai. Amma ta ce, "Hanifa, kwana biyu wai me ke damun ki ne? Jiya fa Abu yayi miki magana kan cewar idan ana ruwa ki daina gangancin tahowa cikin sa." "Amma ni fa ba a cikin ruwa na taho ba, ruwan ma sai da na zo dab da gida sannan ya sauka. Garin sauri ne fa na faɗa kwatar ƙofar gida." Amma ta ce, "Na yi miki ƙarya kenan." Gida kanta take yi tana matsa hijab ɗin jikinta. Amma ta ce, "Ba matsa hijab zaki ba, tuba kayan zaki gaba ɗaya ki ajiye su can a waje, dole sai kin wanke saboda ga kwata nan jikin wandon ki." Hanifa ta fara tuba kayan jikinta. Amma da sauri ta shiga ɗaki ta ɗauko mata riga da zani na atamfa da katuwar rigar sanyi ta mika mata. Ana kiran sallar magariba ruwan ya tsagaita, sannan ne Abu ya fito daga ɗakinsa domin ɗaura alwala.
Uniform ɗin Hanifa ya gani zuba a bakin ƙofa, hakan ya tabbatar masa da cewa yau ma ta bari ruwan sama ya doke ta. Abu a rayuwarsa kwata-kwata baya son abin da zai taɓa lafiyar Hanifa. Yana matuƙar ƙaunarta da tausayinta a matsayinta na ƴa mace. Alwala ya ɗaura su naso suka fito, su ma suka ɗaura alwala, kana suka tafi masallaci duk su uku. Bayan sun dawo daga masallaci tare duk suka shiga cikin ɗakin Amma da ke zaune kan dadduma tana jin carbi. Abu ya zauna a shimfiɗar shi kamar yadda ya saba. Amma ta shafa addu'ar ta, ta miƙe a nutse ta shiga kicin domin kawo musu abinci. Hanifa na cikin uwar ɗaka ta fito cikin ta sanye da dogon hijabi, da alama ita ma sallar ta idar. Tsugunawa ta yi gefen hanya ta ce, "Abu, ina wuni?" Dama ka'ida ne kullum suka idar da sallah sai sun gaisa da juna. A nutse ya ce, "Lafiya lau, ya rashin jinki?" Sun koyar da kanta ta yi, gabanta na faɗuwa. Addu'a take Allah ya sa wani bai kawo masa tsegumin rashin zuwa makarantar ta ba. Ya ci gaba da cewa, "Jiya kin aikata abu an yi miki faɗa, amma saboda taurin kanki shine wai ki shigo gida cikin ruwa. Ashe ba kya kishin lafiyar ki ko?" Kuka ta fara yi tana sun koyar da kanta ƙasa. Da da ne da tuni ta fara ba shi haƙuri, amma yanzu in banda kuka babu abin da take, domin ita yanzu gani take yi kamar ma Abu din ya takura mata. Yayin ta Hafiz ya ce, "Ba za ki ba shi haƙuri ba shine kike yin kuka?" Shiru ta yi tana sharɓa hawayenta. Nasir ya kalli Abu cikin tausayinta ya ce, "Abu, a yi haƙuri don Allah, ba za mu ƙara ba." Abu ya ce, "Kai dama Nasiru san baka son laifinta, idan ta yi laifi sai ka yi ta bada haƙuri." Nasiru ya sunkuyar da kanshi yana murmushi. Abu ya ci gaba da yi mata faɗa sosai, ita kuma tana kuka. Amu na jiyo su a kicin ta ce, "Ai gwara haka, in ya so ta fara shiga hankalinta, amma fa sa'i da lokaci idan ta tuno zancen saurayinta sai ta ji faɗuwar gaba." Nasir ko da ya ji ba zai iya jurar ganinta tana kuka ba, sai ya fita kawai ya ɗibi kayan makarantar nata ya zuba cikin bokitin ruwa ya fara ja a rijiya zai wanke. Amma ta ce, "Haba Nasir, ka bar shi mana, ka zo ka ci abinci tukunna, ita da bata da bata kaya sai ta wanke abinta." Murmushi yayi bai ce komai bai ɗauki jakar kilin da ke a jakan wandon ya zazzaga take fara wankin su. Amma gida kanta kurum ta yi ta fara ɗaukar kayan abincin tana shiga ciki da su. Abu na zaune duk yana jin babu daɗi, domin shi ma ba a san ransa yake mata faɗa ba. Kawai dai shi mutum ne da baya son ya yi ta maimaita magana, kuma yana matuƙar tausaya mata. Shi yasa baya son ruwa ya dake ta, amma ya lura idan ba jin ido ya yi mata ba za ta ci gaba da aikata abin da take yi. Abu ya ce, "Ina Nasiru ne? Ya zo mu ci abinci." Hafiz ne ya leka tsakar gida ya gan shi ya zage yana wanki, ya ce, "Wanki yake." Abu ya ce, "Wanki cikin sanyin ruwa, ga iska tana kaɗa? Ya aje kayan sai gobe idan Allah ya kai mu sai ya wanke mana." Nasir duk yana jin abin da suke ce, a natse ya shigo ɗakin ya tsugunna daga bakin ƙofa ya ce, "Abu, a yi min afuwa, yanzu zan ɗaure kayan makarantar Hanifa ne nake wankewa saboda gobe." Abu ya kalle shi cike da mamaki ya ce, "Ita da ɓatawa ita za ta wanke abinta, maza zo ka zauna ka ci abincinka. Ke kuma Hanifa, tashi maza ki je ki wanke kayanki," ya faɗa yana kallon ta. Hanifa ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin, sai faman shashshekar kuka take yi. So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.